Ɗaki a yi ma ɗakin, a yi kwandanan ɗakin babu kuwa, sai dai a mai wata taga wadda za a zanki zura mai abinci, yana ci yana sha, an bayan gari yake ji da hitsari da ya ta yi can. Kaga babu magana sallah kenan, dama ba sun ayi ta. In ya mutu nan shikenan, ko ya huta da shi. Suka ce eh, to wannan ma ita ma ba shawara ba ce, dan wannan shawarar yana yi wa dangin shi su ga abin bayewa, dan ka san naka naka ne wa duk yadda naka ya lalace, in ka ga yana cikin wata musiba kuma a lokacin ne zaka zo ka ce bari ka gudu kai wannan dan uwanka ne. Maimakon kai wani abu da Laraba ke cewa alwiqayatu khairun min al-ilaj, rigakafi yahi magani, shine da Hausa ake cewa alwiqaya khairun min al-ilaj. Kamun mutumin ya kai ga musibar da za ka yi ta neman ya za ka hiddo shi daga cikin musiba, ka yi ƙoƙarin ka hana shi shiga cikin wannan musibai, tunda ka ga ya biyo hanyar musiba yana son ya faɗa cikinta, to kai ƙoƙari ka kare shi kai ya kai cikin musibai. Ba sai ya kai ba za ka zo ka ce za ka zo a lokacin za ka gudu ɗan uwanka ne, ka zo ka gudu kai mai hali ne, ka zo ka gudu kai mai matsayi ne, ya za a yi wane muna nan wane yana cikin wannan musiba. Bayan ka ga cewa tun daga farko shi ya biyo hanyar musiba, kana gani, maimakon yana makaho ne shi bai gani, ka ce mai a'a ba nan ba, hannunka na dama za ka bi. Ka ƙi gaya mai sai da ya faɗa cikin musiba, sannan za ka zo ka gwada babbar riga, ka gwada kai wane ne, sannan wai za ka nemo ka ce shi. Ina amfanin yan uwantaka da za ka bari dan uwanka ya bi hanyar daji, ya bi hanya ta zalunci? To shine Allah ta'ala yake cewa ina ne am yuriduna kaidan. To da suka zo a cikin Darin Nadawa suna wannan shawarwari ga da za a yi a cuta ma annabi, a halakar da shi, kowa ya huta. Da aka ba da wannan shawarar, wani ya ce a ita ma wannan bata yi ba, dan dangin shi idan abin na zumunci ya motsu musu, to za su iya bata dukiya komai girmanta a je a hiddo shi daga cikin wannan matsala. A zo a roshe ɗakin a ce ba a yarda ba sai ya hito. Sannan ana nan sai shaidan ya taho da wata sura ta wani tsohon najadu, sai ya zo ya ba su shawara, ya ce wai abin gana ku ana sa baki ko dai ya ne, tunda sun san ba ya san ba san shi ba. Ce ana sa baki cikin magana ga taku ko dai taku ce ta yan gida? Ce a gai magana ka, in ka zo da ra'ayi mai kyau ai yana yiwa mu anshe shi. Ce to ni ra'ayina abin da nake gani, wannan Muhammadu din da ya sha mutane kai, mutanen ƙasar ku an san ko ƙabila nawa ce, kowace ƙabila ta samo saurayi majiyin ƙarhi a bashi takobi mai gaya ma jini na wuce. In aka haɗu, in ƙabila 10 ce ko 12, kowace ƙabila ta kawo yaron ta majiyin ƙarhi ya taho da takobin shi. In suka taho su zo ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama su zamna. Dama yana da al'ada da lokacin sallah asuba ya kusa yana hitowa ya tai masallaci. To da ya hito zai je masallaci, su yi mai rif guda su kashe shi gaba ɗaya. In suka kashe shi gaba ɗaya, kaga idan an taho za a ga cewa ai duka mutane ne suka haɗu suka kashe shi, a rasa wane ne ya kashe. Sai a ce to a koma gadiya. Kaga ba za a ce a kashe wani ba ko kuma duk a kashe mutanen nan, sai a koma gadiya. An koma gadiya, to ko mutum ɗaya daga cikin kun san yana iya biyan diya ɗin. Sai mutane suka ce kai, wannan dattijo ya ga magana ta ƙwarai, haka ya kamata, haka ya kamata. Aka yarda da wannan magana ta wannan shaidan da ya zo don ya ba da gudunmuwa. Shikenan suka shirya haka ko za a yi ma annabi. Sai suka shirya waɗannan matasa, aka ba su makamai masu gaya ma jini na wuce, suka je ƙofar gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka zamna suna jiran ya hito. To annabi Allah ke gaya mai komi ake Allah, duk abin da ake yi Allah sai ya gaya mai ga abu nan zai faru, to kai kaza, kai kaza, kai kaza. Shikenan sai aka gaya ma annabi ka zamnar da Aliyu a nan inda kake kwana saman shinhiɗarka, kai kuma in ka tashi akwai mutane na nan zazzamne dama da hagu sun yi zamne suna jiran hitowarka don su ma bugun kawo kako ko bugu guda. To abin da ke da kwai, in ka tahi don ka bar masa alama, ka ɗebi ƙasa. Akwai wata sura ta cikin Yasin, wata aya fa a gashe na fa mulabisun, menene yake ta?
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا.
Yawa. Na'am.
فأغشيناهم.